Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ibrahim Ishaq, wanda aka fi sani da suna Guru Dollar. Muna ba da ilimummuka na global financial market waɗanda suka haɗa da forex trading, cryptocurrency, commodity, stock market, indices da dai sauransu. Wani ɗan uwa ya yi tambaya akan in yi masa bayani ko video tutorials akan yadda zai dinga ɗora bidiyo akan YouTube channels. So sai na ga ya dace in yi bidiyo in tura kowa ma ya amfana da shi. So idan mai sauraro kuma mai kallo yana tare da mu, insha Allahu yanzu zan fara. So na farko shi ne sai kai ƙoƙarin zuwa ka buɗe wannan, ya yake da suna, wannan browser. Idan ka zo ka buɗe browser, kana buɗe browser ɗin za ka zo nan sai ka yi typing ɗin YouTube, YouTube channels. YouTube zai buɗe, sai ka yi ƙoƙarin nemo channels ɗinka. Ya depend ga ƙarfin network, idan network ɗinka yana da ƙarfi za ka ga shaf shaf ya buɗe, idan kuma ba yi da ƙarfi kamar yadda yanzu nawa ba yi da ƙarfi sosai, za ka ga ya ɗan ɗau lokaci kafin ya buɗe maka. So muna sauraron sa zuwa lokacin da zai gama buɗewa. Excellent, ga shi ya buɗe. So wannan shi ne user interface na YouTube. Abubuwa daban daban wanda in mutum ya samu lokaci zai bibiye su, amma kasancewan tambayar da aka mana za mu yi focusing a kansa. To nan in kuka lura za ku ga ga hotona nan, sai in danna kansa. Idan na danna kansa sai in zo in ce your channel, sai in danna wannan. To kun ga nan zai buɗo min channels ɗina, wannan ita ce channels ɗina. Wannan ita ce channels ɗina. Wannan hotona, ga sunana, ga subscriber ɗina. Abin da ya sa, shi ya sa ma za ku ga yanzu ba na zama busy, kusan kullum ina hawa, saboda har yanzu kun ƙi ku yi subscribing mu samu adadin ɗalibai da dama. So in har kuka yi ƙoƙari kuka yi boosting, misali muka kai 1000, 10,000 ko something like that, zan iya sadaukar da lokutana na waɗansu abubuwa in zo in zauna in ta yi muku abubuwa daban daban, ba kawai a forex ba, har su stock market, su cryptocurrency, su abun nan fahimtar kwamfuta ita karan kanta, su software, su web development da dai sauransu. Insha Allahu da ni da teams ɗina za mu iya taimakawa mutane wajen fahimtar duk waɗannan abubuwa. So amma yana da kyau ya kasance kuma in your own side kuna ɗan ba da naku contribution ɗin wajen subscribing, wajen viewing da dai sauransu. So based on abin da aka tambaye ni, an ce in ɗora bidiyo. So idan na zo zan zo in danna wannan manage, nan customizing ne, in kana so ka yi customizing ɗin YouTube channel ɗinka wajen sa hoto, wajen ko canza suna ko ƙara waɗansu abubuwa. So amma idan ɗora bidiyo ne sai ka zo ka ce manage video, sai ka latsa nan. Idan ka latsa nan zai buɗe, zai ƙoƙarin buɗewa yanzu. Yawwa, to kun ga zai buɗe. Waɗannan su ne some of the videos ɗin da na yi uploading. In kuka lura za ku ga abun nan channel content, sannan upload. In kuma kana so ka yi live streaming ne sai ka latsa nan. So live streaming za ka yi, amma ni nan wajen na riga na yi shi, ina so in ɗora ne, sai in danna upload. So idan na zo nan sai in zo in danna create. Ina danna create, abu biyu ne, ko go live ko kuma upload, sai in latsa nan. So idan na latsa nan zai kawo min wannan window. So zan iya zuwa inda location ɗin abun yake in ɗauko in yi dragging, ko kuma in latsa wannan select files. Idan na latsa zai leading ɗina zuwa direction ɗin da nake so in je. So ina ganin shi ne wannan, to shi ne wannan.
Bari in tura shi. So sai in yi selecting, ina selecting ɗinsa, yanzu yana ƙoƙarin ɗaurawa. Kun ga yana ƙoƙarin hawowa. Kun ga yanzu uploading 0% har sai ya kai 100%. To yanzu ɗan description ɗin da nake sawa, zan iya komawa in kwafo na baya. Misali, sai in je video, sai in nemi bidiyon da yake da alaƙa da wannan. Idan kuma kana da abin da za ka rubuta, sai ka rubuta. Yau ina ga wannan shi ne Lite Forex. Zan iya latsawa sai in dakatar da shi kar ya motsa, sai in yi ƙasa, kun gani, sai in danna more. To zan iya kwafan wa'innan gaba ɗaya tunda duk dai abu ɗaya nake buƙata. Sai in yi copy. Idan na yi copy, sai in zo nan, sai in saka shi a haka, na yi pasting ɗinsa kenan, saboda ba na son shan wahalan typing typing da sauransu. So how to open a forex trading account with Lite Forex in Hausa with Guru Dollar. Nan zan ce part two, part two, saboda na riga na yi part one ɗin, duk da dai ban sa ba, zan iya zuwa in yi editing. So kun ga a nan wajen na shigar da wa'innan abu. Sai in ɗan yi scrolling, in kama nan wajen, in ɗan yi scrolling ɗinsa ƙasa ƙasa. To nan wajen zai tambaye ni hoton da zan saka. In kuma ina son in bar wajen blank ne, ya yi auto generating, ko duk zai iya. To amma sai in danna nan saboda ina da hoton da zan saka. Sai in je kan hotuna na. To kun gani, yanzu zai hau. Kun ga ya hau. To sai in sake yin ƙasa, sai in zo nan wajen kuma, sai in selecting ɗin a folder da nake so in ajiye shi. To kun ga nan, tunda ina magana ne akan abun nan, ba na buƙatar in saka shi a ɗaya daga cikin wa'innan folder, sai in rufe shi kawai. Amma da a ce na yi creating ɗin kamar playlist, to a cikin nan ne zan yi selecting. So sai in tabbatar wa Google cewa wannan bidiyon ba na yara ba ne, aka ce no, it is not made for kids. Ya kasance dai mutum ya kai 18 ko sama zai iya viewing ɗin, zai iya kallon wannan abu. Sai in danna next. Idan na danna next, zai kawo ni nan. Wannan abun ba su da wani muhimmanci a yanzu. Sai in sake danna next. So idan na danna next, zai kawo ni nan, sai in nuna wannan bidiyo ɗin zan yi saving ɗinsa as was private, cewa waɗansu muhimman mutane ne za su iya gani, ko kuma public, kowa da kowa zai iya gani. Sai in saka na ba da dama kowa da kowa zai iya gani. So da dai sauransu, wa'innan settings ne. So bayan na kai wannan stage ɗin, sai in ce publish. Idan na ce publish, to yanzu zai ƙoƙarin uploading a zuwa server YouTube channels na Google. So za ku gani yanzu ya fara uploading, 4%, zai iya ɗaukan 1 hour 16 minutes left based on network strength ɗin da nake da shi. To wannan shi ne a taƙaice. Idan ya gama, in Allah ya yarda zan nuna muku yadda zai yi displaying a kan abun nan. So masha Allahu, idan ya nuna mana wannan abun, ya nuna ya gama processing, duk da ya ce yana processing 99 video processing is taking longer than expected, saboda yanayi na network. So in ka koma kan abun nan YouTube channel ɗinka, za ka iya ganin sa ya zama uploaded. So ga shi nan, za mu duba shi a cikin.
Nan Kuma akwai wani a
Yau ka gan shi 10 minutes ago. To wannan yana nuna mana cewan ya zama uploaded. So kowa zai iya neman sa a yanar gizo kuma ya amfani da shi yadda yake so. So alhamdulillah, masha Allahu, wanda ya yi wannan tambaya, da fatar zai fahimci abun insha Allahu.